Bismillahirrahmanirrahim. Mai gado kashi na 26. Da sallama suka shiga gidan Basira, suna shiga suka ga mijinta a zaune babu riga a jikinsa yana shan iska a tsakar gida. Amma bayan Allah nan saboda babu kunya a tare da su haka suka kuma zura kai suna ƙare masa kallo. Shi ma mazewa ya ci gaba da cin tuwonsa yana musu hararar ƙasan ido. Gajiya suka yi da tsayuwa har sai da Harira ta ce, "Kai kuwa bawan Allah kana ji muna sallama amma kai shiru sai zuba loma kake yi." A zafafe Garba ya ɗago zai maiwa da Harira amsa sai ga Basira ta fito tana cewa, "A su Umma ne a gidan? Sannun ku da zuwa, ku shigo mana." Sum sum suka shiga falon suna ƙara sadda kai. Rai Basira ta haɗe ta ce, "Haba Umma, wai su nawa zan ce ki daina zuwa gidan nan da daddare? Duk sanda kika tashi ba za ki zo ba sai dare, gaskiya ki daina min haka." Haba Harira, haba Harira ta riƙe ta ce, "Kin ji da shashashan yarinya? Gidan naki na farko ne da ba za a zo da daddare ba? To bara ki ji, banza kyakkyawan labari muka zo miki da shi." Sai a lokacin Basira ta ɗan saki fuska ta ce, "Labarin menene?" Da sauri Umma ta ce tana dariya, "Bilkisu ta dawo gida." Dafe ƙirji Basira ta ce, "Ya Bilkisu ta dawo kuma? Yaushe? Kai gaskiya ban ji daɗi ba. Ke banza, ai ta zama arniya." Umma ta faɗa tana kwashewa da dariya. Zaro ido Basira ta ce, "Kamar yaya?" Labari tas Harira ta kwashe ta sanar da Basira. Har goda sai da Basira ta saboda jin daɗi. Dama ta sani ya Bilkisu saboda irin son da kowa yake mata tsane ta. Musamman wannan munafukar tsohuwar Yakumbo. Ai wallahi ba dan dare yayi ba, yanzu nan za ta je gidan. Amma Allah ya kai mu gobe da sassafe za ta dare a cikin gidan ta gano wa idanuwanta. Haka suka zauna Basira ta zuba musu tuwo suna ci suna sharɓan miya suna ƙara ƙulla shari. Saboda su iyayen banza ne. Ko da suka fita maimakon su yi gida sai suka hau a daidaita sahu suka nufi gidan Azima. Da yake ita mijinta matafiyi ne, tana buɗe gidan suka afa ciki. Ko da suka zauna Umma ta kalle ta ce, "To sai sala ki tsatsare ni maimakon ki kawo mana ruwa mu sha." Da sauri Aziza ta tashi ta kawo musu ruwa ta ajiye. Ta koma ta zauna shan ruwan suka yi sai Umma ta kuma cewa, "Wai biki girki ba ne ba, ba za ki kawo mana ba?" Dan murmushi Aziza ta ce, "Na yi mun cinye." Da sauri Harira ta ce, "To ban da abinki, ai ko taliyar yara ce kya dafa mana mu ci ko?" Muskuta Aziza ta yi ta ce, "Wallahi ba ni da ita amma ina zuwa." Tana tashi shaf shaf ta haɗa musu makaroni da yake tana da miya. Ta yaɓa musu suka ci. Suna gama ci Umma ta karkaɗe ta saki gyatsa ta ce, "Ke Aziza, akwai daɗin labari fa." Da sauri ta sako ƙasa ta ce, "Me ya faru Umma? Ko Abba ne zai mai da ke?" Shewa suka yi Umma ta ce, "To dai in faɗa miki Bilkisu ta dawo." Da sauri Aziza ta ce, "Alhamdulillah ta dawo Umma." Hararta Umma ta ce, "To ta dawo amma ta zama arniya." Na suka kwashe zance suka sanar da Aziza. Hannu Aziza ta saka aka tana ihun kuka tana salati da sallalami. Tana ta shiga uku ta lalace. Cikin cin haushin Aziza Umma ta ce, "Au, ai na manta cewa Aziza fa 'yar gidan Zainab ce. To don uwarki idan an tashi zartar mata da haddin mutuwa sai ki fanshe ta a yi a kanki." Tun farar safiya Basira ta shirya ta kira Aziza a waya akan ta biyo mata domin su je gida su gane wa idanuwansu raɗe-raɗin da suke ji. Kamar Aziza ba za ta je ba amma ta daure domin a fuskarta ake fahimtar tashin hankalinta. Ko da ta iso kallon ta Basira ta hauyi tana cewa, "Don Allah jibe da kike firgice sai ka ce wata Amina. To duk wani tashin hankalin na menene?" Girgiza kai Aziza ta yi ta ce, "Wallahi Anti Basira tsoron yadda zan ji daga ya Bilkisu nake. Zuciyata ce take bugawa da ƙarfi da ƙarfi kamar za ta faso ƙirjina ta fito waje." Baki Basira ta taɓe sannan ta ce, "A lallai asara ta tabbata a kanki Aziza. Ke ko kishin uwarki ba kiya yi? Kar ba ki manta akan ya Bilkisu ne Abba ya saki Umma. Amma saboda banzar bazara ce ke har kike wani damuwa da al'amarinta sai ka ce wata Amina ko?" Ran Aziza a jagula ta ce, "Haba Anti Basira, ai ni da Amina ɗaya muke a wajen ya Bilkisu. Tunda dai uba ɗaya ne ya haɗa mu kuma jinin da ke yawo a jikin ya Bilkisu shine yake yawo a jikin mu mu duka." Ran Aziza a jagula ta ce, "Haba Anti Basira, ai ni da Amina ɗaya muke a wajen ya Bilkisu tunda dai uba ɗaya ne ya haɗa mu kuma jinin da ke yawo a jikin ya Bilkisu shine yake yawo a jikin mu mu duka." Wata mahangurɓa Basira ta kawo wa Aziza ta saurin matsawa baya baki buɗe. Hararta sosai Basira take yi ta ce, "Na ci, na ji uwar jinin uban. Na ci uwar jinin ɗan ubanki."
Ai wallahi yanzu soyayya ta rufe miki ido har kike haɗa mu da arniya. To ni wallahi jinna ba na arniya bane. Amma tunda ke kin haɗa kanki da ita, ki je ki ƙarata. Amma ki sani duk ranar kika ƙara haɗa ni da waccan arniyar, wallahi sai bakin ki yayi jini. Banza mai matacciyar zuciya. Ran Aziza ya fara ɓaci kuma ba ta so a zo jalin da za ta yi wa Basira rashin kunya, shi yasa kawai ta tashi ta ce, don Allah mu tafi, muna fa ɓata lokaci a nan. Ba tare da Basira ta kula ta ba saboda haushin da ta bata, kawai ta miƙe suka fice. Tana ci gaba da mita da yi wa Aziza Allah ya isa saboda haɗa da ta yi da Bilkisu. Kwada suka isa gidan, a tsakar gida suka tadda kowa banda Bilkisu da kuma Amina. Amma wani ikon Allah, suna zama Amina na sallama ta shigo. Gidan idanuwanta sun yi luhulu sun kumbura kamar ta kwana tana kuka. Dariya ce ta so kubcewa Basira na ganin tashi hankalin da Amina take ciki. Hakan yasa ta ɗan muskuta ta fara gaida su Yakumbo farin ciki falaranta. Gashi tana ta leƙenta inda za ta ga Bilkisu ta fito. Ganin Yakumbo ta tsatsare ta da idanuwa yasa Basira sai ta kanta ta ce, "Mama, ashe ya Bilkisu ta dawo. To masha Allah mun yi murna." Kuma ƙarin wani abin sai ta dawo da mummunan gani, kai abu bai yi kyau ba. Da ƙyar mama ta ɗaga kai domin ko magana ba ta sanyi saboda yadda barin kanta yake bala'in yi mata ciwo. Domin ji take yi ma kamar gefen kan nata a kumbure yake. Ita kuwa Aziza kasa magana ta sai kawai ta fashe da kuka. Ta kwanta kan mama tana cewa, "Ki yi haƙuri mama, haƙiƙa ya Bilkisu ta faɗa cikin kogon jarrabawa. Amma da ikon Allah za ta fita da gaggawa, don Allah ki daina damuwa." Sai a sanin Yakumba ta yi magana ta ce, "Amin Aziza, ke dai bari, ku ci gaba da taya ‘'yar uwarku addu'a kun ji?" Daga kai Aziza ta yi ta ce, "Insha Allah Yakumbo." Ita kuwa Basira hanci ta wani hura tare da kau da kai tana dariyar ƙeta wacce ba ta fitowa fili. Amina na ankare da ita, zuciyarta ko ba ƙaramin ɓaci ta yi ba. Shi yasa ta miƙe tsaye ta ce, "Ita mummunar jarabawa ai tana kan kowa, Anti Basira. Ki bar ɓoye dariyarki, kuma alhamdulillah ya Bilkisu ta ga tata mummunar jarabawa kuma za ta fita cikinta insha Allah. Amma ina mai baki shawarar ki daina dariyarki, domin adadin yadda zaki wa ya Bilkisu dariya, adadin yadda zaki yi kuka ne idan taki mummunar jarabawa ta duro miki insha Allahu." Ɗan da ke hannunta Basira ta ajiye ta ce, "Yo kin jini da mara kunya. Kinga ki daina ganin fa ke tsagera ce kuma kina da ɗaurin gindi. Ki je zaki hau kaina ki yi birgima. Wallahi turo ki zan yi har sai kin ci ƙasa. Ke, ki tuna fa ba wai ke ce kika girme ni ba. Ya Bilkisu ce ta girme ni, kuma na girmi Alhaji Ƙarami ma ba wai ke ba. Saboda haka ki iya wa kanki da rayuwarki." Cikin fushi Yakumbo ta tashi ta yi kan Basira da masifa ta ce, "Ai saboda ta fi ki hankali da gaskiya, shi sa ta samu ɗaurin gindin. Ke banda kina cin darajar ubanki, da ta baƙin halin uwarki ne da kika ɗauko ni, uban wa zai saurare ki? Dama na san tsegumi ne ya kawo ki, ba jaje ba, sheɗaniya wacce ba ta son zaman lafiya. Maza wuce ki ɓace min da gani ko na rarraka miki wannan taɓaryar." Yakumbo ta ƙarasa tana zaro taɓarya da ke cikin turmi. Da sauri mama ta tashi ta riƙe muciyar ta ce, "Haba Yakumbo, don Allah ki daina wannan faɗan. Ai Basira ƴar uwar Bilkisu ce, kuma a tunanina da wani bare yi wa Bilkisu dariya ya ci bilis. Ai gwara Bilkisu ta yi mata tunda ƴar uwarta ce. Kinga ko banza wata rana kunyar kanta ma ta ishe ta." Sai ta karɓi taɓaryar ta ajiye a cikin turmin tare da kama hannun Basira ta kai ta har gaban ɗakin da Bilkisu ke ciki ta ce, "Ki shiga Basira, Bilkisu tana ciki. Ki shiga ku gaisa don na san kina buƙatar hakan." Tashi Amina ta ita da Aziza suka shiga ɗakin. Suka tarar da ita zaune da laptop a hannunta tana kallo. Ta ji shigowarsu ba bata ji ba, haka ta ji sallamarsu ba bata ji ba. Kawai ganin damar kula sun ne ba ta da shi. Da haka shi yasa ta yi shiru bata ɗago ta kalle sun ba. Zama suka yi a bakin gadon suna kallon ta kafin Amina ta ce, "Ya Bil." Da sauri Bilkisu ta ɗaga mata hannu alamun ta yi mata shiru, ba ta son jin maganar su. Shiru Amina ta yi, sai kuma can ta kuma cewa, "Ya Bilki." Kuma ɗaga mata hannu Bilkisu ta yi, sai dai bambancin yanzu ta ɗago ta zuba musu idanuwanta da suka yi jajir. Cikin ɗaga murya ta ce, "Ku tashi ku fita, ba na son yin magana da ku." Shiru suka ɗanyi, sai da ta ƙara ɗaga murya ta ce, "I said get out." Da sauri suka tashi suka yi hanyar fita, ba su fita ba kenan Bilkisu ta ce, "Aziza." Da baya Aziza ta dawo tare da juyawa ta kalli Bilkisu. Hawaye na cika idanuwanta. Tashi Bilkisu ce ta riƙo hannun Aziza sannan ta rufe ƙofar ɗakin tunda su Basira sun fita. Rungumi Aziza Bilkisu ce tana jin nauyin da ke danne zuciyarta na ƙaruwa ta ce, "Welcome my Aziza." Ɗagowa Aziza ce tana kallon Bilkisu tana kuka domin ta kasa magana. Share mata hawaye Bilkisu ta yi sannan ta buɗe ƙofar Ta nuna mata hanyar fita ta ce, "Je ki Aziza, na gode my sister." Sannan ta manna mata kiss ta tura ta waje ta rufe ƙofar. Zama Bilkisu ce tana tunano abin da Basira ta yi mata. Sai kawai ta jijjiga kai tana cewa, "Ouch." Sai ta buɗe wata kula ta ɗauko coke ta ɓalle murfinsa. Ta fara kwankwaɗa, hawaye yana bin kuncinta. Kuwa da suka fito zama suka kuma yi a tsakar gida, sai ga Abba da Alhaji Ƙarami sun shigo a tare da sallama. Kallon su Aziza yayi ya ce, "Yaushe kuka zo?" Da sauri Yakumba ta ce, "Yo ba su daɗe da zuwa ba, ai da ɗazun nan kuka suka shigo da shi. Kun tarar da rashin ta idan da wannan ja'irar yarinyar take shukawa." Dan ɓata fuska Abba ya ce, "Wace yarinyar?" Harara Yakumba ta sakarwa Basira tare da cuno baki ta ce, "Wa ka sani, badda 'yar gidan Karimatu Basira, wai yarinyar babu kunya idanuwanmu da tsoron haɗuwarta da Allah, ta dinga ƙirƙirawa Bilkisu dariya kamar ta zauce." Sai dai Amina, ai ta yi ta tas sannan ta dakata. Ajiyar zuciya mama ta sauke ta ce, "Yakumba don Allah." Shiru Yakumba ta ce, "To na kame bakina Zainabu, ai ni yanzu lallaɓa ki nake damu, a na ce damo sarkin haƙuri." Babu yabo babu fallasa, Abba ya amsa gaisuwar Basira, sannan ya mai da hankalinsa kan mama wacce ta yi zuru-zuru ta rame, kamar wacce ta yi kashin haƙori. Numfashi ya sauke a hankali ya ce, "Zainab." Ɗago kai ta yi sannan ta ce, sannan Abba ya ce, "Tashi kira min Bilkisu a ɗaki." Wata iriyar doka a ƙirjin mamaye sai ta fara girgiza kai alamun ba za ta je ba. Rai Abba ya kuma haɗewa ya ce, "Ki wuce kira min ita na ce." Jiki salaɓo-salaɓo ta tashi ƙafafuwanta na rawa kamar za ta faɗi. Domin gab da za ta ƙarasa ɗakin sai da ta harɗe, inda Allah ma ya taimaka mata ta zo gab da bango sai kawai ta yi saurin dafawa. Hannu na rawa mama ta saka ta buɗe ɗakin Bilkisu. Ta fara tura kai tana ganin hazo-hazo. Da sauri Bilkisu ta tashi daga kan laptop a firgice. Har tana ture laptop ɗin tata ta faɗa a ƙasa ganin mama ta shigo ɗakin nata riƙe da ƙirjinta. Da sauri Bilkisu ta yi kan maman tana cewa, "Mama, what happened?" Tare da kai hannu za ta riƙe ta. Da sauri mama ta ja baya tare da ɗaga mata hannu ta nuna mata waje. Da sauri Bilkisu ta fita tana ƙunshe kukan da ya taso mata. Tana fita ta zauna kusa da Yakubu tana kukan da ya daskare mata a zuciyarta. Tun zuwan da ta yi ta kasa yi sai yanzu ta fara fitar da shi. Kuka sosai Bilkisu ta sha, Yakubu tana taya ta tana shafa bayanta. Su kansu su Amina kukan suke ji. Banda Basira da ta yi kam tana kallon su. Ba ta ji tausayin su ba ko kaɗan da yake zuciyarta ta ita ma kamar ta kafiran farko ce. Shi kansa Abba da Alhaji Ƙarami sai da suka kuka. Amma ba kamar na su Amina ba. Kula da Abba ya mama ba ta wajen yasa ya saurin miƙewa yana nufar ɗakin Bilkisu domin ya fito da ita. A kan gadon ya tarar da ita tana zaune kusa da Emanuela tana ta shafa fuskarta don ba ƙaramin kama take da maman ba. Kamar su ɗaya sak ko ba a faɗa ba ita ma ta san haka. Kuma ta san kowa ya gani kawai dai sun gagara furtawa ne saboda ɗimuwar da suke ciki. Hannunta ya riƙe yana jijjiga mata kai sannan ya tashe ta tsaye suka fito. A kusa da shi ya zaunar da ita yana kallon Bilkisu. "Bilkisu, me ya faru da ke bayan kin bar gida?" Zuciyarta ce ta buga ta kalli mama, ta ga ita ma ita take kallo. Da sauri ta sadda kai ƙasa ta ce, "Ban sani ba Dad, kawai dai na gani ne nima a haka, ban san komai ba I swear." Gwauron numfashi Abba ya sauke ya ce, "A wane garin kuke? Kuka ɓace aka neme ku aka rasa, kuma ina Umar ɗin yake?" Baki ta buɗe za ta yi magana amma ta kasa. Rasa yadda za ta ce ta yi, domin kuwa bakinta gaba ɗaya ya kulle. Idan ta buɗe bakin za ta yi magana sai magana ta maƙale ta fara inda-inda. Kuma wani abin mamaki da sunan garin a baki a ranta amma ta kasa faɗa. Ga kuma sunan Joseph ma a ranta amma ta kasa furtawa. Da gudu ta tashi ta nufi ɗakinta ta zaro ‘yar ƙaramar jaka da takardunta ke ciki ta fito. Alhaji Ƙarami ta miƙa tana cewa komai yana ciki, ka buɗe ka gani. Hannu na karkarwa da sauri Alhaji Ƙarami ya buɗe jakar ya zaro takardun. Da sauri ya fara buɗewa yana Allah Allah ya ga menene a ciki. Wani babban abin mamaki Alhaji Ƙarami na buɗe takardun ya gansu black babu rubutun komai a jiki. Ba ma rubutun bane babu ko alamun an zana rubutun babu. Da sauri Alhaji Ƙarami ya miƙo wa Bilkisu takardun ya ce, "Ai babu komai a jikin takardun ya Bilkisu." Duk mamaki ta karɓa baki buɗe take dubawa. Kallon Alhaji Ƙarami ta ce, "Akwai mana, da akwai rubutu, gashi ina ganin shi." Kan Abba ya ɗaure da yawa, sai kawai ya karɓi takardun yana dubawa. Shi ma dai kamar Alhaji Ƙarami ne, bai ga komai ba. Nuna Bilkisu ya yi kafin ya. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.
Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba, kafin nan nake cewa assalamu alaikum.